Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku canja mutum status ɗinsa na WhatsApp. To amma idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin namu mai albarka, ko kuma wannan shine farkon bidiyon ka, za mu so a ce ka danna mana subscribe. Sannan bayan ka danna subscribe, za ka jira alamar ƙararrawa za ta fito, sai ka danna alamar ƙararrawa domin ya sanar da kai duk lokacin da muka ɗaura wato ainihin sabon bidiyo a wannan channel ɗin namu. Mun gode. To da farko dai za mu shiga cikin bidiyon namu gadan-gadan. Da farko dai za ka samu wani application mai suna Advanced Status Saver. Ga application ɗin nan, amma babu application ɗin a Play Store ko kuma in ce muku a App Store. Sai dai mun ɗaura muku link ɗin application a description na wannan bidiyon namu, sannan mun ɗaura muku shi a comment na farko na wannan bidiyon. Idan kuka ziyarci description ƙasan wato ainihin wannan bidiyon, ko kuma kuka ziyarci wato ainihin comment section na wannan bidiyon, za ku ga link ɗin application ɗin. Da zarar kun taɓa zai kai ku, kawai sai ku yi downloading ɗin application ɗin. To idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, misali ga cikin WhatsApp ɗina nan, ga status ɗina. Misali nan ne cikin WhatsApp ɗina, ga status ɗina, status na taɓa, ga mutane na nan da yawa dai sun ɗaura status. Misali ga su nan dai da yawa sun ɗaura status. To ni akwai wani Yakubu Data ya ɗaura status shi ma. To tunda wannan Yakubu Data ya ɗaura status, idan kuka lura za ku ga cewar status ɗinsa guda uku ne. Gashi nan ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, uku a sama. Kun lura za ku ga cewar akwai wannan, sannan akwai wannan alamun WhatsApp ɗin, ko kuma in ce tambarin WhatsApp, sannan akwai wannan tsamararriyar akuyar. To misali wannan ya ɗaura status har guda wato ainihin guda uku a wato ainihin status ɗinsa. To idan ina son in canja wannan status ɗin nashi, yaya zan yi? To yadda zan yi shine zan shiga cikin wannan application ɗin da na gaya muku, sunan application ɗin Advanced Status Saver. Idan na shiga cikin application ɗin kamar yadda kuke gani yanzu na shiga cikin application ɗin. Idan na shiga zai kawo mu wannan recent status, save status, change friend status, emoji, latest message, cool, call phone, call phones, sai message repeater. To za ka taɓa wannan change friend status, change friend status. Idan ka taɓa, to duk wani status da ka riga kai viewing ɗinsa zai appearing a nan gurin. To idan status ya yi appearing a nan gurin, to misali idan ba ku manta ba, shi akwai wannan application ɗin shine na farko a cikin nashi, wato ainihin gashi nan, "The first step is always the hardest." Misali shine wato status ɗinsa na farko, sai wannan na wato ainihin WhatsApp ɗin nan shine status ɗinsa na biyu, da kuma dai ko wannan tsamurarriyar akuya shine. To misali wannan na WhatsApp ɗin muke so mu canja, so muke mu canja wannan status ɗin nashi mai tambarin WhatsApp. To kawai za mu taɓa wannan status ɗin nasa mai tambarin WhatsApp. Idan muka taɓa status ɗinsa mai tambarin WhatsApp, zai ce mana "Choose any image." Gashi nan ga duk wasu hotuna nan za su yi appearing a nan. To idan wayannan hotuna na suka yi appearing a nan, ga su nan, ga su nan, ga su nan. To ni misali so nake in wato ainihin tunda ya ɗaura tambarin WhatsApp a matsayin status ɗinsa, so nake in juya wannan tambarin WhatsApp ɗin ya zama tambarin Facebook. To yaya zan yi? Yanda zan yi shine kawai zan taɓa tambarin Facebook ɗin ne. Ga tambarin Facebook nan ina da shi a cikin hotuna na. To tun daga tambarin Facebook zan taɓa wannan tambarin Facebook ɗin ne. To ina taɓa, gashi nan sun ce "Friend status locally change, make your friend crazy." Gashi nan dai abin da suka rubuta mu. To shikenan, na riga na yi canjin in status. Bari mu je mu gani. Idan muka shiga cikin WhatsApp ɗin kamar yadda kuke gani, in muka shiga cikin status, in muka shiga za mu yi searching ɗin shi. Misali dama na ce muku sunan shi Yakubu Data. Kawai idan muka yi searching ɗin shi, gashi nan. Sannan ga status ɗin shi na farko dai kuna gani, sannan ga status ɗinsa na biyu. In kun lura ɗazu status ɗinsa na farko tambarin WhatsApp ne, yanzu kuma gashi na status ɗinsa na biyu ya koma tambarin Facebook. To kun ga mun riga mun canja mishi wato ainihin status. Amma ina mai baku shawara ko kuma ina mai roƙon ku da kada ku yi amfani da wannan bidiyon ta wata hanya daban. Ku yi amfani da shi ne kawai kamar yadda su suka ce "Make your friend crazy." Kawai dai ku yi dai don raha da wasa da dariya, amma da kada ku yi don ku baƙanta wani ko wani makamancin haka. Idan ku yi haka ba ruwana. Kawai dai na nuna muku yadda ake yi ne. Za a ga wani lokaci wani ya mato, in ya mato fa ga yanda ya yi.
Kar ku manta, na ce muku link ɗin application ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, sannan yana comment section na farko na wannan bidiyon. Mun gode sosai da kallon wannan bidiyon. Kada ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyi na irin waɗannan su wuce ku. Sannan daga ƙarshe ina mai sanar muku da cewar bidiyon mu na nan gaba zai nuna muku yadda za ku magance wato irin wannan matsalar, yadda za ku magance ko da mutum, yadda dai za ku magance ko da mutum ya canja muku status, ta yadda za ku gano cewar an canja status ɗin yayi ba ku bane, ko kuma yadda mutum dai zai gano wani canja status ɗin wani yayi. To insha Allah next bidiyon mu, dan ba zai yi mu nuna muku wato ainihin abin da ya zama da cewar za ku iya yin wani abun da shi, za a iya yin wani abu da shi a cutar da wani ba tare da mun kawo muku kuma ga yanda za a yi a magance wannan matsalar ba. Mun gode sosai da kallon wannan bidiyo. Mun gode.